Sojojin Nijar sun amince su miƙa mulki ga farar hula. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, barkanku da zuwa tashar AA Boka TV. Sojojin Nijar sun amince su miƙa mulki ga farar hula. Sojojin da suka yi juyin mulki a jamhuriyar Nijar sun amince da shirin mayar da mulki ga fararen hula, wanda ake sa ran gabatarwa ƙungiyar ECOWAS domin ta amince da shi. Ministan harkokin wajen Togo Roberto Dussey ya bayyana haka bayan ya kai ziyara birnin Yamai domin ganawa da sojojin kamar yadda ECOWAS ta buƙata da zummar ganin ta koma tafarkin dimokuraɗiyya sakamakon juyin mulkin da sojojin suka yi a ranar 26 ga watan Yuli. Dussey ya shaidawa tashar talabijin na Nijar cewa sun yi tattaunawa mai matuƙar muhimmanci da Firaministan Nijar da kuma ministan harkokin wajen ƙasar, inda suka amince da shirin miƙa mulki da kuma lokacin da ya dace a miƙa mulkin. Ministan harkokin wajen Togon ya ce za su gabatar da rahoton ziyarar ga taron shugabannin ECOWAS ɗin da kuma majalisar gudanarwar ƙungiyar, yayin da suke fatar ganin an gabatar da shirin a watan Janairu. Sai dai Dussey bai yi cikakken bayani ba a kan abin da suka amince tare da tawagar shugabannin gwamnatin sojin Nijar. Ƙungiyar ECOWAS ta amince da dakatar da Nijar a taron da ya gudana ranar Lahadi da ta gabata, tare da kuma aikewa sabuwar tawagar Nijar ƙarƙashin shugabancin shugaban ƙasar Togo, wanda ya ƙunshi wakilan ƙasashen Saliyo da kuma jamhuriyar Benin. ECOWAS ta buƙaci ɓangarorin biyu su amince da shirin taƙaita lokaci da zai yi amfani wajen mayar da mulki ga fararen hula, abin da zai ba da damar sassautawa ƙasar takunkumin karya tattalin arziki da aka ƙaƙaba mata. Mutane da dama na tofa albarkacin bakinsu da cewa ECOWAS ɗin tunda ta kasa samun nasara, kamata ya yi ta bar Nijar ta yi rawar gaban hantsinta. Tunda dai ba iya Nijar ce ta yi juyin mulki ba a nahiyar Afirka, akwai ƙasashe kamar irin su Mali da sauransu. Shugaban ƙasar Nijar dai ya ce babu wata ƙasa da ta isa ta tursasa shi ya abin da suka ga dama. Ƙasar Nijar ya ce za ta ƙwaci cikakken 'yancinta ko ta halin ƙaƙa ne. Shugaba Tchiani, wanda ya juya mulkin Nijar ya hamɓarar da shugaba Muhammadu Bazoum, wanda shi ne shugaban tsaro na fadar shugaban ƙasa, ya ƙara da cewa babu wata ƙasa da za ta dinga ba wa ƙasar Nijar umarni. Ƙasar Nijar ita ma ƙasa ce mai cikakken 'yanci, don haka za su yi abin da ya dace. Ba kowa ne yake ci da su ba ko yake shayar da su, kuma duk wani tallafe-tallafe da suke bayarwa ba ana bayarwa ba ne kusan tsakani da Allah. Shugaba Tchiani dai yana da kakkausan lafazi dangane da waɗannan ƙungiya ta ECOWAS, inda ya ce taron shan shayi ne kawai, ba su da wani amfani da suke wa nahiyar Afirka, sai dai suna yi ne duk abin dan kansu. Ƙasar Nijar ya kamata a ce ta huce haka, ƙasa ce wacce tun da aka ba da 'yancin kai ba ta da kuɗin kanta, ba wani abubuwa da suke da kanta. Sannan Turawa sun zo sun yi kaka gida a ƙasar, sun ƙi su bar ƙasar ta ci gaba. Wannan ne dalilin da ya sa shugaba Tchiani ya ce ya yi juyin mulki a ƙasar Nijar. Kar ku manta, idan yau kuka fara ziyartar wannan tasha mai albarka ta AA Boka, ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta inda idan mun ɗora sabon bidiyo za ku dinga samun sa akai akai. Mun gode.